Alaikum everyone, barkamu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Kar ku manta ku danna mana subscribe, like, share and comment. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da Dr. Shahid ma da ya zo can bedroom ɗinsa ya same shi, tare suka yi nan ranar har yamma. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Dr. Shahid ya ce ya je can gurin su Samihan, sun su tun ranar Laraba ma suke bikinsu, gobe ɗaurin aure, a goben da daddaren za a kai Samiha. Samir ya dinga kallonsa amma bai yi magana ba. Dr. Shahid ya ce, ban ga Samihan ba, amma Aisha ta ce tana ciki tana kuka. Samir ya ɗago ya kalle shi, sai yanzu ya yi magana ya ce, me ya same ta? Dr. Shahid ya yi murmushi ya ce, Aisha ta ce saboda gobe ɗaurin aurenta. Samir ya yi shiru yana rayawa a ransa. Shi da ma a kawo masa a barsa ɗaki ya kulle ta ya ta lallashinta tunda zuwa gobe ne kawai. Dr. Shahid yana kallonsa yana sake murmushi ya ce, suna buƙatar mota a goben da safe wacce za ta ɗauko Samihan zuwa gidan da za a ɗaura auren. Nura ya kamata ya tafi goben da safe ya ɗauko ta. Samir ya ce sai ya tuƙi a hankali. Yadda ya faɗa ɗin a nutse kuma da gaskensa har ya ba wa Dr. Shahid dariya, ya jawo hannunsa ya buga ya ce, my friend, jiki ne kawai aka ƙi saki. Bayan fitar Dr. Shahid, Samir ya nemo Kamila a waya ta zo, yake tambayar ta ci gaban da aka samu a gurin mami game da al'amarin. Yadda ta nuna masa babu wani canji, duk da ta ji kakarsu tana daɗa nusar da ita akan magana. Ya ji kamar ta daɗa tara mishi gajiya, ya rufe idonsa yana ya ɗaga kai, sannan yana ɗaga kansa sama, yana matuƙar son Samiha yana kuma ƙishirwarta. Gashi a goben za ta zama mallakinsa, amma har yanzu mami fushi take yi da shi. Hankalinsa ya ƙara tashi, ya ƙara jin ya damu da halin da mamin shi take ciki. Kamila tana kallonsa tana fahimtar yadda yake son Samihan, ta ce, ni brother Samir so nake yi ma na ga antin tamu, anti Samiha tana maimaita suna. Ban san ma ina zan je in ganta ba. Samir ya ɗago ido ya yi jawur ya ce, ai goben ma za a kawo ta, ina ganin nan gidan ma za a kawo ta. Lubna kuwa zakaranta ya ba ta sa'a domin a ƙofar gidan na Gujungu ta yi kwana, ta yi kwanan tashin hankali. Amma ta ce in dai Samir ya zama nata, wannan ya zama tarihi. Ta yi sa'ar ganinsa tare da miƙa masa katin ɗaurin auren Samiha da Samir. Bayan wasu 'yan buge-buge da taɓe-taɓe ya dubi katin da kyau ya ce, wannan yarinya da iyayenta a tafe suka kwana. Lubna da ke takure ta zubo masa ido tana son fahimtar abin da yake nufi. Ya ce, ba wata kafa mai sauƙi da za mu iya shigarta a yanzu gobe ɗaurin aure. Wadda ma ya ɗan fi sauƙi daga gurin yaron za a samu, shi ma kuma akwai dukiya. Jikin Lubna na rawa ta zazzago masa duk kuɗin da ta ɗebo wa mami. Na Gujungu ya kalli kuɗin a raine ya ce, yau yau fa kike so gobe ɗaurin aure. Za ta yi magana ya ce akwai masu jira a wajen. Lubna ta yi wani tunani ta ce tana zuwa, ta tashi ta fito ta dawo cikin garin Kaduna. Duk wata 'yar kadara da ta rage wa Mama Sauda ta kaɗa gwanjonsu ta siyar ta je ta zube masa don kuɗin motar komawa ma a maƙota ta ranta. Wani kwaɓaɓɓen abu ya bata ya ce a daren yau ta mulke jikinta da shi, duk yadda za a yi kuwa ta taɓi Samir da maganin a jikinta, muddin hakan ta faru kuwa sai dai a ɗaura da wani amma ba da shi ba. Jikinta yana ɓari Lubna ta karɓa tana godiya. Har za ta fito ya ce, ki kula kar ki shafa da sauran haske sai gari ya yi duhu, sannan ki aiwatar da shi kafin fitowar alfajir, kafin a yi kiran sallar safiya kenan, don makarinsa hasken sama. 8 ta wuce sannan daɗi ya shigo ya shiga sashensa tun safe, sai da Samir ya bashi kamar awa guda sannan ya bi shi sashensa. Duka akan idon Lubna hakan ta faru, domin tun dawowarta gab da magariba ba ta ga girmawar Samir ɗin ba sai yanzu. Dama abin da ta yanke wa kanta idan ma ba ta gan shi ba za ta bi dare ta ƙwanƙwasa masa ƙofa, ta san zai zo ya buɗe, yana buɗewa za ta ruƙunƙume shi da maganin a jikinta. Samir ya yi sallama ya shiga sashin daɗi. Dadi yana ganinsa ya fara murmushi, kamar kowane dare sanye yake cikin ƙananan kaya marasa nauyi yana binciken wasu takardu. Samir ya isa gare shi ya zauna a gefen tuntun da yake kusa da shi. Baza-baza.
Daddy ya zube takardu a gabansa, katin ɗaurin aure gami da fayil-fayil yana dubawa. Shiru Samir ya yi bayan ya gaishe shi. Samir ya ɗago, Amin Daddy ya ɗago ido ya kalli yanayin da yake. Ya ɗauke kai, ya ci gaba da abin da yake, sannan ya ce, "Yaya dai Samir, any problem?" Cikin sanyin jiki gami da sarƙewar murya, Samir ya sunkuyar da kansa ya ma kasa magana. Daddy ya ce, "Ina jin ka." Samir ya ɗan kalli Daddy, shi abin da yake gaban shi yake yi. Idonsa jawur ya ce, "Daddy, da gaske mami ba ta son abin nan, ba ta so sosai. Daddy, mami ta daina kula ni." Kallon da Daddy ya yi mashi shi ya ɗan katse shi. Ya sunkuyar da kai ya ce, "Daddy, in dai zai yiwu a ɗaura auren da duk wacce mami take so, idan na auri Samiha, mami ba za ta kuma kallo na ba." Daddy ya bar abin da yake yana kallon sa. Lokaci yana nazari a kansa, sannan ya kirawo sunansa ya ce, "Samir, Samir, ka kwantar da hankalinka. Kana yawan sa abu ya zama over a cikin ranka. Bayan duk ka ji abin da dokta ya ce a kanka." Ya yi ɗan shiru sannan ya ce, "Samir, babu abin da aka fare shi ba a ƙare shi ba. Duk wani abu da za a yi a rayuwa to tabbas wata rana zai zo ya wuce." Yana magana yana kallonsa ya ce, "Samir, a yau aka wayi gari babu raina, kai ke da alhakin riƙe min dukkan iyalina da na bari. To sa'an nan sai in kasa yin abin da zai kyautata rayuwarka? Wacce maminka take so ka aura ko kaɗan ba ta dace da rayuwarka ba. Yawancin ɓata garin zuri'a idan ka duba ya faro ne daga ainihin ma'aurata. Samir, mace ta gari ita ce take sawa mutum ya samu nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai zama cikakken mutum mai iya riƙe gida. Don haka ka daina maganar ka fasa da yarinyar nan. Awanni ya rage ɗaurin aurenku, muddin ka ga ba a yin ba, to Allah bai ƙarasa da numfashina ba. Allah ya muku albarka kai da ita. Amin. Ka riƙe wannan a ranka da kyau, ita ma mamin da kanta wata rana za ta sa muku albarka, don yanzu ba ta san gatan har da ita aka yi wa ba." Duk jikin Samir ya yi sanyi sosai. Daddy ya ce, "Kar ka sa damuwa a ranka, komai mai shigewa ne." Ya dubi agogo, "Tashi ka je ka kwanta, dare ya fara gashi kuma za a tashi da wuri." A hankali Samir ya miƙe cikin sanyin jiki ya juya zai fice, har ya kusa fita Daddy ya gyaran murya. Samir ya waigo ya nuna masa hanyar bedroom ɗinsa ya ce, "Ka shiga ciki ka kwanta." Samir ya juyo yana kallonsa, sannan hankali ya dawo ya bi hanyar bedroom ɗin Daddy ya shige. Sanin Daddy ne mai yiwuwa idan ya koma sashin nasa ya ci gaba da yawan damuwa, shi yasa ya ce ya shiga nasa ɗakin ya kwanta. Lubna kuwa an tsufa can cikin shuke-shuken fulawoyin da ke dab da ƙofar da za ta shiga da kai sashin Samir. Damuna ce ta ɗan gota, don haka har yanzu ciyayi da shuke-shuke suna nan a korensu. Hakan ne ya taimaka wa Lubna samun maɓoya a cikinsu. A tsugune take a takure, gashi ko kyakkyawan motsi ba ta yi saboda kada ya ga motsi a gurin ya ƙi ƙarasowa. Ga bala'in warin maganin da ta shafa a jikinta duk ya dame ta. Har talatainin dare ya fara tsulawa babu Samir, babu alamarsa. A nata ganin wasu abubuwa ne suke yi tare da Daddy na ɗaurin auren, shi ya sa kansu a koda yaushe yana iya fitowa ya zo zai kwanta. Don haka ta ci gaba da jira, ga sauro sai samun rabonsa yake a jikinta. Jiya ta yi kwanan ha'ula'i a ƙofar gidan na Gujungu, gashi yau za ta sake kwanan tashin hankali. Baya da ƙugu duk suka riƙe mata sai da ta kai ga zaman dirshan a gurin. Tashin hankalin dai Lubna ta gan shi a gurin. Don har ƙwaruka suka dinga bin jikinta, ga bacci a idonta, amma don ƙwaƙwa da kafiya irin tata ko gezo balle ta bar gurin. Har sanda aka fara kiraye-kirayen sallah a wasu masallatai, tun tana ƙaryata kunnuwanta har ta ji a masallacin da ke cikin gidan. Duk ilahirin ruwan jikinta ya kusa tsotsewa. Ba ta amincewa ranta ba har sanda ta ga ƙofar sashin Daddy ta buɗe, Daddyn ne tare da Samir suka fito tare da alamun masallacin za su je, don can suka nufa. Nan duniyar kuwa babu mutumin da yake cikawa Lubna ido da bala'in kwarjini irin Daddy. Amma da tuni ta yi gudu ta tari Samir a wannan lokacin, duk da ta san ƙa'idar na Gujungu da ya gaya mata. Amma ta san muddin ta doshi Samir a wannan lokaci, daga ita har Mama Sauda kashinsu ya bushe, don sai an yi tambari gaba ɗayansu an yi sama da su. Tun ƙarfe 7 Dr. Shahid ya iso, Dadi ya turo masa da kayan da Samir ɗin zai sa. Ba sai an kwatanta maka tsaruwarsu ba. Tun safen kuwa manya-manya daga ƙusoshin duniya suke cincirindo gidan, har 'yan sanda aka sanya sannan aka bar Samir ɗin ya fito ya shiga motar zuwa gidan Alhaji Aminu. Kai daga kallon shigar manyan kayan da Samir ɗin ya yi kasan dole ce, don hatta leɓen babbar rigar a hannun Nura take. 5 ga watan 10, ranar Litinin kenan, misalin 10 da mintuna 5 dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Samir T.I. Magarya da Samiha Abubakar Sadauki. Domin sai da aka shafa da kusan mintuna 10 sannan shafawar ta isa gurin wasu a dalilin cunkoson jama'a, don titunan unguwar gaba ɗaya 'yan sanda suka rufe su. Babban abin da ya tsuma zuciyar kowa wanda ya hana mutane saurin watsewa, an ɗaura auren yarinya ne akan naira 50,000, wanda kuɗi a riƙe baki ne sosai a wancan lokacin, tare da takardar gidaje guda biyu haɗi da motocin hawa guda uku. Alƙawarin Dadi kenan. Ƙa'idojin su Baba Habu ya sa ya maishe su a matsayin sadakin ɗansu, abin da ya ruɗe zuciyoyin mutane da dama ke. Dadi yana can cikin jama'a ana ta gaisa cikin fara'a, gashi yana ta nan nan da su Baba Habu, musamman Alhaji Aminu, domin har sun ɗan saba. Su masu Baba Habu rashin sakin jiki ne da basu yi ba. An ɗauki lokaci kafin a fara watsiya, sai da mutane suka ragu sosai sannan Dr. Shahid suka taso shi da angon. Suka dinga gaisa da likitoci abokan Dr. Shahid, shi kuma yana yi masa bayaninsu. Samir ya tsaya yana kallon ƙofar gidan Alhaji Aminu ya ce, "Nura ya kawo ta nan ɗin ne?" Dr. Shahid ya yi dariya ya ce, "Wa kenan?" Samir ya ɗan harare shi cikin dariya ya ce, "To amarya." Dr. Shahid ya yi dariya ya ce, "Tun safe ya kawo ta, tana ciki." Ya ɗan tsaya, "To yaya, ai ko ai mana magana da ita ne?" A hankali Samir ya ce, "Bom, wane ni yanzu? Kana ji tun jiya take kuka, bare yau kuma na san duk fushi da laifina a kaina ya ƙare." Suka yi sa dariya duka. Ya ce, "Kawai jikina yana nuna min akwai wata kadara ta ce kawai a cikin gida." Suka sake yin dariya. To daga manajan har likitan sai dai ka hangi sun saka dariya, amma ba za ka ji ainihin abin da suke cewa ba. Daga wajen ɗaurin aure kuwa kai tsaye reception aka wuce mai kyau kamar yadda Dadi ya tsara. To wannan kenan. A can ɗaya ɓangaren ko Usman ya shiga gida. Gwaggo Jamila ke tambayarsa har an ɗaura. Usman ya cire hularsa ya ajiye ya ce, "Wallahi an ɗaura kyawawan igiyoyi guda uku." Ya shiga tsegunta musu yadda ya ji sadakin. To a haka ma unguwa ta ɗauka, wasu na cewar sun siyar da 'yarsu don su yi arziki, yayin da wasu suke cewa sun haifi arzikinsu, yayin da wasu ke kallon arzikin a jinin yarinyar yake. Hakan ce ku ta faru a can gidan Alhaji Aminu, inda aka ɗaura mamansu Aisha ta yi shiru, abin ya yi mugun tsumata a zuciyarta. To dama haka abin yake, idan Allah ya so ka to kowa ma ya ƙi ka, wannan ba wani abun ba ne. Yadda ake ta ririta zancen a unguwa, su kuwa gidan Malam Habu jikinsu ne matuƙar yin sanyi, ita kuwa amarya uwar tafiyar ta ƙara tsoracewa da al'amarin angon nata Samir. Misalin ƙarfe 1 rana ne Dr. Shaidu ya turo musu da motoci kamar yadda Anti Maryam ta sa aka kirawo shi ta yi masa ƙorafin har yanzu ba a san gidan amarya ba, gashi kuma ana son kai kaya. Shi ma kuma sai da ya kutsa ya samu Dadi akan magana, shine yanzu aka turo musu. To shi kansa Samir angon ba shi da masaniyar cewa ba a nan cikin gidan nasu family house zai tare da amaryar ba sai a wannan lokacin. Wani shiryayyen gida Dadi ya sa aka tsara musu wanda su duka bai fi sashin Samir ɗin da rabinsa ba. Babu wani nisa mai yawa tsakaninsu da gidan. Ainihin family house nasu kenan. Zuwa ƙarfe 3 sai ga Anti Maryam sun jawo. Dama dai daga ita sai Usman, don wani abin sai namiji. Sai ƙawar Anti Maryam ɗin da suka ɗauko. Gwaggo Marka Gwaggo Jamila Amin ke cewa kar dai har kun gama jerin. Anti Maryam ta ce, "Bari dai Gwaggo, ai haka muka dinga yawo da kayanmu a cikin gidan, don ko ina muka buɗe a shirye yake da komai a cikinsa. Ɗaki ɗaya muka samu a can ƙarshe babu komai a ciki muka zuba namu."
Wanda ya samu raguwa kuma muka samu sito muka zuba. Sai dai fa gida ya kai gida, abin duniya tamkar ba a san ciwonsa ba. To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.